Wayyo, ku taimaka min, Za ta fashe ni za ta
A'a, ko don kaga ina ƙyale ka. Shiru shiru, ba tsoro ba ne. Ba tsoro ba ne.
Tun da daɗewa a ƙauyen garin Tudu na ƙasar Hausa, akwai wata mata mai suna Hajiya Fati da mijinta Malam Audu.
Ba tsoro ba ne.
Garin Tudu ƙauye ne mai zaman lafiya, inda mutane ke mutunta al'adu da kuma daraja aiki tuƙuru. Manoma suna noma a gonakinsu, mata suna dafa abinci masu daɗi, dattijai kuma suna zaune a ƙarƙashin bishiyoyi suna ba da labari na hikaya da hikima. An san Hajiya Fati a matsayin ɗaya daga cikin mata masu ƙoƙari a ƙauyen. Tun kafin rana ta fito take tashi da wuri ta share harabar gidanta, ta ɗebo ruwa a rafi, sannan ta shirya wa iyalinta abinci. Ko da yaushe ana jin muryarta da sanyin safiya tana waƙa a hankali yayin da take yin aikace-aikacenta. Amma duk da sadaukarwarta ga iyalinta, Malam Audu ya kasance saɓanin haka. Ya kasance malalaci mai girman kai da rashin mutunci, ba shi da aikin yi, ba shi da gona, kuma ba shi da wani nauyi. Maimakon ya taimaki matarsa, sai ya kwashe kwanakinsa yana gulma da wasu maza a ƙarƙashin babbar bishiya. Bai taɓa ɗaga yatsa domin taimakonta ba, duk da haka shi ne ya fi kowa surutu da magana da zagin mata. "Mata suna da rauni, zan yi alfahari da hakan," inji wani a cikin abokansa. Malam Audu ya ce, "A'a, dole ne mace ta kasance a ƙarƙashin namiji, ita ba komai ba ce face baiwa." Kalaman nasa suna harzuƙa mata da dama a ƙauyen, amma babu wadda ta kuskura ta taɓa tunkarar shi. Banda haka ma, shi mutum ne mai yawan gori. Ana sa ran miji ya zama shugaba a gidansa, amma shi wannan matar. Wata rana da yamma ta yi zafi ta koma bayan gari yayin da take shirin faɗuwa. Hajiya Fati ta shirya abinci mai daɗi, tuwo da miyar kuka. A hankali ta ajiye abincin a kan tire, ta kira mijinta, amma maimakon ya dawo gida, Malam Audu yana zaune a cikin abokansa yana dariya. "Matarka tana kiranka," ɗaya daga cikin abokansa Malam Baƙo ya ce da shi. Ya ce, "To me zan mata? Kawai sai dai ta yi ta jira na sai sanda na dawo." Tsawon awa 2 Hajiya Fati tana jiransa, amma bai dawo ba. Abinci ya yi sanyi, miyar ma gaba ɗaya ta yi sanyi. Duk yadda ta kai ga ɗumama ta, wutar har ta gaji ta mutu. A ƙarshe Malam Audu ya kutso kai cikin gidan. Sai ya ga tire a kan tabarma, ya ɗaure fuska sannan ya ce, "Me yasa abincin nawa ya yi sanyi ba a ɗumama min shi ba? Mata ta gari koyaushe za ta dinga ɗumama wa mijinta abinci kafin ya ci." Hajiya Fati ta ce, "Saboda ka tafi ka ƙi ka dawo, wannan ne dalilin da ya sa har ya yi sanyi." Malam Audu ya ce, "Ke macen banza ce," ya daka mata tsawa sannan ya dinga zaginta yana goranta mata. Hajiya Fati ta dafe ƙirji, ta daɗe tana haƙuri da zagin da yake mata. Da dare ta yanke shawara, ana gobe za ta koya masa darasi da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Washegari Hajiya Fati ta tashi da wuri, amma a wannan karo ba ta yi girki ba, ba ta share gida ba, sannan ba ta ɗebo ruwa. Sai dai ta zauna a wajen bukkarta tana jira. Da Malam Audu ya farka ya miƙe yana hamma. "Ina abinci na?" ya tambaya. "Idan kai ne shugaba a gidanka, to kai ne za ka dinga nemo abinci kuma kana dafawa ka ba wa iyalanka." Idanu Malam Audu ya zaro a firgice sannan ya ce, "Me kike nufi?" Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai na har ma da tatsuniyoyi a cikin harshen Hausa. Malam Audu ya kwashe da dariya ya ce, "Me kike nufi? Mace irin ki ba komai bace face banza, don haka yau zan koya miki darasi tunda ni zaki zauna kina faɗa wa irin waɗannan kalaman. Yau zan koya miki darasi tunda dai ni kike gaya wa irin waɗannan kalaman." Kafin ya yi motsi, Hajiya Fati ta kamo shi, ta dunƙule shi a ƙasa sannan ta kayar da shi. Ta zaune shi yana ta ihu yana neman taimako amma bata ɗaga shi ba. Maƙwabta suka fice daga bukkokinsu jiyo ihu a cikin gidan Malam Audu. Yara suka rugo da gudu su ma suna kallon abin da ke faruwa. Hatta sarkin ƙauye, Sarkin Tudu, shi ma an kirawo shi ya zo.
Can kuma a tsakar gida Hajiya Fati na zaune a kan mijinta. Malam Audu yana ta kururuwa da neman ɗauki, amma Hajiya Fati bata ɗaga shi ba. A kullum ka ce min mace ba komai bace face banza, to yau zaka ga yadda mace take zama ba banza ba. Ka ce mace tana ƙarƙashin mijinta, to yau zaka ga yadda miji yake zama a ƙarƙashin matarsa. Mutane suka yi ta dariya, mata kuwa suna ta murna, yara suna ta ƙyalƙyalewa da dariya. Wata mata, Inna Aisha, ta tafa hannuwa ta ce, gaskiya ne, malalaci ya cancanci hukunci fiye da haka. Malam Audu ya ce, don Allah ki yi haƙuri, ba zan ƙara aikata haka ba. Ki yi haƙuri, na yi alƙawari zan canza. Hajiya Fati ta ce, ka tabbata ka yi alƙawari za ka sauya? Dole ne ka jajirce ka zamo namijin kirki a cikin gidanka. Ai kuwa take Malam Audu ya ce, wallahi na amince, ba zan ƙara yin musu da ke ba. Dukkanin abin da kike so zan dinga yi, na miki alƙawari, don Allah ki ɗaga. Ina Hajiya Fati bata ji shi ba, tsawon sa'o'i tana zaune a kansa ba tare da ta yi ko gezau ba. Daga ƙarshe Malam Audu ya haƙura da neman ɗauki, ya fara mata magiya dai akan shi dai ta yi haƙuri zai gyara halayensa. Sauƙin ƙauye da sauran mutane suka dinga masa dariya, sannan suka faɗa masa cewa ya ɗauki darasi akan abin da ya faru da shi. Bai kasance miji na kirki na ƙwarai ga matarsa ba, amma yanzu tunda wannan abu ya faru da shi, za su gani ko zai sauya. Tun daga wannan rana Malam Audu ya kasance mutum na kirki kuma ya sauya rayuwarsa. Washegari a karon farko a rayuwarsa, Malam Audu ya farka da wuri, ya share gida, ya ɗebo ruwa, har ya je gona ma ya taya mutane aiki. Mutanen gari suka dinga raɗa wa junansu cikin mamaki, kun ga yadda Malam Audu ya sauya ya gyara rayuwa. Sai ga shi dai Malam Audu har gaida matarsa Hajiya Fati yake cikin girmamawa. Don haka labarin almararsa ya kasance a cikin kowa a wannan ƙauye, tun daga yara har izuwa manya da ma jikoki, kowa ana ba shi wannan labari. Darasin da aka tsinta a cikin wannan labari: Girmamawa hanya biyu ce, dole ne ma'aurata su mutunta juna domin gida ya samu zaman lafiya. Lalaci yana kawo kunya, Malam Audu ya sha kunya saboda kasala. Haƙuri yana da iyaka, mace ta gari za ta daure, amma idan an matse ta, to fa za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Canji mai yiwuwa ne, Malam Audu ya tabbatar da cewa ya canza kuma ya zamo mutum mai nagarta. Gabaki ɗaya ya daina kyarar matarsa. Idan kun ji daɗin wannan labari, to kada dai ku manta da subscribe da danna min alamar ƙararrawa a Voice of Sadi.